Jama'a, barkanmu da warhaka. Ni ne naku da na saba kawo muku tutorial akan yadda za ku samu kuɗi online ko kuma ta crypto ko kuma ta hanyar ayyuka da dama. Shafin nan wato shi yana ɗauko ma'aikaci ne kuma da mai nema, sai ya haɗa ku sai kuyi aiki. Wasu ku da dama na san ƙila sun san kamar Fiverr, Upwork da sauransu. To shafin shi ma yana nan kamar su ne. Mutum zai iya cewa ka like mai bidiyo ya biya ka ₦10, ₦5, ₦30, ₦100, ₦200. In ka daure ka ɗau ayyuka da dama ka yi, to jama'a, in sha Allahu a kowane rana za ka iya haɗa sama ga ₦2,000. Kuma jama'a, kar ku damu, zan sa muku link ɗin nan da za ku bi kuma ku yi rajista a wannan shafin. Za su ba ku bonus ɗin ₦500. Amma idan har ka bi ta link ɗin nan kenan. Kuma kar ku manta, duk bidiyon da nake kawo muku sai na gwada, na tantance kuma na tabbatar ya biya. Don haka ba da daɗewa ba bari mu je kai tsaye zuwa ga wannan shafin.
Kamar yadda kuke gani, sunan shafin Naira Worker, kuma sun gama aiki 736 ma ya wuce. To kuma su suna ba da dama ne ga waɗanda suka san wani abu ko design ko wani abu, su haɗa su zuwa ga kwastoma duka Najeriya gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, kana da business za ka iya zuwa ka sa cewa kana neman ma'aikaci. In kai kana so ka yi aiki ne a biya ka, shi ma za ka iya yi. Kamar yadda kuke gani, ga yanda abun yake. To abu na farko shine suka ce za ka zaɓi aikin da kake so ka yi. Abu na biyu kuma suka ce za ka duba me da me yake so. Abu na uku kuma, in ka gama sai ya biya ka. To kamar yadda kuke gani, ba da daɗewa ba bari in je mu fara cika form ɗin. In kana so ka cika form, za ka zo registration nan ka danna, sai in ka danna haka zai kawo ka shafin nan kamar yadda kuke gani zai kawo ka nan. To zan cika suna sai in sa, sai kamar yadda kuke gani, sai ka sa email ɗinka a nan saboda za ka verify. Sai a nan za ka sa referral code ɗina da zan bar muku, shi za ka sa a nan sai an yi ba a yi ba. Sai ka danna nan. Kamar yadda kuke gani, kun gani sun ce duba email ɗina, ɗauko activation code. Sai in dawo nan a email ɗina a nan sai refreshing. Kun ga code ɗin ya zo, sai in kwafa 7516, sai in dawo nan. Sai in zo in ce 7516, sai in danna activate. Kun gani account ɗina ya activating successfully. Sai in wuce zuwa ga dashboard. Kamar yadda kuke gani, suka ce in kana son ka samu followers 500, kana son ka sami likes 500 ko kuma followers 300, sai suka ce za ka iya zuwa nan ka yi aiki a biya ka, ko aikin Facebook ko YouTube ko channel ko Instagram. Sai kuma suka ce a nan in kana so ka yi aiki shine kake gani a nan, ka danna nan sai ka ga jerin ayyukan da suke da shi. A nan kuma ka gama za ka ga balance ɗinka, za ka ga yawan Ayyukan da ka gama, za ka ga balance ɗinka da kake jira ya dawo asalin balance ɗinka, wato pending. Za ka ga pending task ɗin da kake yi, za ka ga job ɗin da kake yi, za ka ga mutanen da ka gayyata kaman ka ma'aikata. To, yanda kake gani na shiga nan. Kun gani ayyukan da nake so na yi. Ga wani ya ce na za ka following ɗin shafin shi na Instagram zai baka ₦7.20. Ga wani ya ce ka following Twitter shi zai baka ₦8.20. Ga wannan ya ce ka cika shafin shi. Ga wannan ya ce ka downloading ɗin application ɗin shi zai baka ₦78. Ga wani ya ce Naija Beauty Hair, wannan zallan mata ne. Ku gayyato ka zo za a ma ragi a gyaran kan da za mata. Ga wani ya post, ga wani ya ce za ka mai mining ɗin application. To bari mu shiga mu gani. Ya ce ka je shafin nan ka yi register ka fara mining Litecoin sai ka gama. Ya ce ka je shafin nan ka yi register ka fara mai mining. To bari ku gani mu gwada cikawa. Ya ce ka yi mining sai kuma ya ce ka nuna mai proof cewa ka gama cikawa shine za mu sa text a nan mu sa mai proof ɗin a nan. To yanzu kamar yadda kuke gani na buɗe shafin ina jira ya buɗe. Na kun ga shafin. Kun ga shafin zan kwafa. Na kwafa sai in zo nan sai in saka shi. Kuma na saka shafin a nan sai ka yi register kamar yadda kuke gani. Sai ka ce ka yi register sai ka ciccika bayanan ka da za ka yi mining in ka fara. Sai ka ciccika bayanan ka kamar yadda kuke gani zan sa. Sai in sa password. Sai in ƙara sa password. Sai in danna nan. Sai in ce ka selecting bishiyoyi. Sai in ce register. Kun ga na yi register sai ya ce Litecoin. Kun ga cewa na yi register kuma ya ce wannan za a yi mining. Sai in zo nan in danna nan. Kun ga Litecoin ya fara mining sai in ɗauki hoton. Kun ga na ɗau hoton gari, na ɗau hoton sai in koma shafin mu. Bayan wannan sai in ce mai na gama sai in danna nan sai in ce nemo hoton kamar yadda kuke gani. Sai danna mai a nan sai in ce in tura mai. Kun gani na gama na tura hoton. Yanzu in ya hauro online zai duba ya gani na yi, in ya duba ya gani na yi zai zo zai biya. In ya biya ni zan gani a nan gurin. In ya biya ni zan zo in gani a nan kamar yadda kuke gani. Kun ga pending na 30 naira a nan.
To in ya zo ya gama ya biya ni kuɗin, zai dawo saman nan.
Jama'a, kamar yadda kuke gani, in kana so ka cire kuɗin, in ka zo kamar yadda na shiga profile, sai ka zo update account. Kun gani, za ka zo ka sa date of birth, number wayanka, account number ka na Najeriya, za ka selecting bankin ka, aka sa account number ka, account name ɗinka, sai ka updating, sai ka danna na update. In ka gama za ka zo, in kana so ka cire, ka zo withdrawal. Kamar yadda kuke gani, sun ban 500 bonus na cikawa. Sai ka zo nan ka ce za ka withdrawing. In kuma kana son ka dawo da bonus ɗinka zuwa asalin wurin da za ka cire kuɗin, sai ka zo nan ka ce transfer earning, ko ka zo nan transfer bonus to. Kaga yanda ake yin za ka sa kuɗi, kuma za ka zo nan ka select wani amount, ga bankin da za ka tura. In ka gama tura, za ka cika bayanan bankin a nan. To jama'a, duk bidiyoyin da nake kawo san sai na gwada na tabbatar kuma yana yi. Don haka kar ku manta ku subscribing kuma ku danna ƙararrawa, domin duk lokacin da na sa bidiyo YouTube za su sanar da kai cewa na sa bidiyo, sai kai maza-maza ka kalla, kuma abin da ka kalla sai ka fara amfani da shi. To jama'a, na bar ku lafiya.